Assalamu alaikum warahmatullah, ‘yan uwa, da fatan kuna lafiya, alheri ya kai muku. To, Niger ta jaye ɗaga ƙafa da take yi ma kamfanin Dangote, kuma an ce sai ya zo ya biya wasu kuɗi wanda na shekara 7 da ya yi alƙawali amma bai cika ba. Wannan daga labarin Conseil des Ministres, zama na ministrori wanda ake yin shi a fadan shugaban ƙasa. Kafin mu je maganan wannan jaye ɗagin ƙafa da Niger ta yi ma kamfanin Dangote, sai mu zo mu yi magana abubuwa wanda suka hito a wannan babban taro da aka yi na ministrori a fadan shugaban ƙasa. Conseil des Ministres, kamar yadda mu duka muka sani, zama ne da ake yi na ministrori gaba ɗaya a shugabancin shugaban ƙasa don a kawo bayanin aiki da ministrori suka yi, sannan kuma menene za a kama a yi a lokaci mai zuwa, kwanaki ko satuttuka masu zuwa. Cikin wannan taro, kan mu manta da cewa wannan shine farkon taro wanda aka zamna aka yi tare da sababbin ministrori bayan an canza hukuma. To, a wannan taron an yi maganan kula da lafiyan ɗan adam. A nan kula da lafiyan ɗan adam, sai mu jinjina ma ministan na lafiya da aka sa hannu na cewa Niger ta yi order, ta nemi a sayo wasu na'urori da ake kiransu mammograph. Mammograph na'ura ce kamar yadda kuke gani nan wanda take kula da lafiyan mata, yara da manya. Wannan na'uran tana taimakawa a gano da cuta da ake kiranta da turanci cancer de sein, rashin lafiya cancer da take samun ƙirjin mata. To, na'urorin nan za su taimaka don a samu a gano tun da wuri wannan cancer kin, Allah ya ba mu lafiya da mu da ku mu duka, a gano shi tun da wuri kafin ya ɓace a jikin mace, kuma a yi maganin shi nan da nan. Niger ta yi odan na'urori guda takwas, za a kai su su yi aiki a région wajejen Zinder da wajejen Maraɗi, nan ne za a rarraba su a likitocinsu insha Allah. Sannan kuma ministan namu na santé sun yi odar kayayyakin tsafta su ma wanda za a kai ma asibitin région na Maraɗi a kula da lafiyan ɗan adam. Sai muka yi maganan kula da ministrori gaba ɗaya wanda aka sake. Ministrori wanda aka ce yanzu za a sake organizan su, za a sake kula da su don ya zamanto kowane ofishi da yake aiki tare da wannan ministère kin yana aikin shi tsaf ba tare da wani abu ya cuce shi ba, tare kuma da sun yi aiki don amfanin ƙasa da amfanin 'yan ƙasa. Ministrorin nan wanda da aka ce za a ƙara organizan su, za a ƙara kula da su, akwai an yi maganar ministère na santé et hygiène yanzu da aka canza mata suna, akwai zancen ministère na transport et aviation su ma da aka canza musu suna, ministère na équipement et infrastructure, a hausance ministère na lafiya kenan, ministère na santé, ministère na safari, tafiya kenan, transport, da aviation, harkan jirgi, ministère na sayan kayayyakin aiki a cikin ƙasa, su ne équipement, ko kayayyakin gona ko kayayyakin gini ko kayayyakin hanyoyi da infrastructure kuma da gine-ginen. Sannan kuma ministère na justice ita ma za a ƙara organizanta da ministère na éducation, ministère ta jeunesse et sport na matasa, ministère na refondation et culture, shi wannan sabon ministère da aka yi dukansu, da ministère na enseignement et formation technique. Wannan ministère ce mai mahimmanci sabuwa da ake kiranta enseignement et formation technique. Ana nufin za a riƙa koya ma matasa yanzu sana'a hannu, a riƙa ba su ilimi. Cikin shi akwai yaƙi da jahilci, cikin shi akwai yaƙi da zaman fada, yaƙi da zaman banza wanda matasa suke yi. Wannan formation technique zai zamanto mutane da matasa ko sun yi karatu ko ba su yi karatu ba, akwai hanyoyin da za a koya musu sana'a wanda za su riƙa yi na harkoki daban-daban, wanda su ma za su je ko su buɗe wasu wuri su riƙa yin sana'an kansu ko kuma su riƙa yin aiki a cikin wasu kamfanunnuka. Wannan tafiya ce mai kyau cikin bunƙasa arzikin ƙasa. Idan mun koma harkan su Dangote, Dangote kamfanin shi na siminti da wani kamfani biyu da ake kiran shi Kawu Cement. Kamfani guda biyun nan an ba su lasisi ko kuma an ɗaga musu ƙafa na cewa harkan dédouanement, harkan biyan kenan dédouanement, da harkan haraji na tax, an ɗaga musu ƙafa, an ba su wani sauƙaƙi, ta yiwu an rage musu kuɗi ko kuma ba su ma biya don su bunƙasa arzikin ƙasa. Kamfanin Dangote a shekara 7 da aka bashi tun shekara 2018, shi kuma wannan kamfanin Kawo tun shekara 2020 kenan, Dangote shekara 7 da wannan kamfanin na Kawo shekara 5. Tun da aka ba su wannan daman, aka sa yarjejeniya na cewa Dangote kamfanin shi na siminti zai sa miliyar fiye da 179, biliyan kenan 179 na sefa don su bunƙasa arziki a cikin ƙasa, don kuma su ɗauki kusan ma'aikata 750. A tsawon wannan lokacin Dangote.
Kamfanin shi bai cika wannan ba alƙawali da suka yi, kenan sun taka doka. Su kuma wannan kamfanin da ake kiran su Kawo, su ma haka, a shekara 5 da aka ba su wannan dama za su zuba miliyar fiye da 159 biliyan na sefa, wanda za su yi aiki su sama ma ma'aikata fiye da 300 su ma aikin su, sannan kuma su bunƙasa arziki, su yi investir. A cikin su su biyu nan duka babu wanda ya bunƙasa ƙasa, ba su ɗauki alƙawalin na cewa sun ɗauki ma'aikata ba. A wannan ne cikin ƙa'idan kuma tafiya namu na Niger, Code d'investissement da ake kira, Niger take da haƙƙin ta jaye musu wannan daman da ta ba su. Ba shi nan kawai ta tsaya ba. Niger za ta nemi su su biya kuɗin ɗaga ƙafan da aka musu, in akwai wasu dédouanement da aka ɗauke musu, in akwai wasu tax da aka ɗauke musu a tsawon shekara 7 ga Dangote, sannan kuma a shekara 5 ga Kawu. Wannan kamfanonin Niger za ta nemi yanzu su biya tunda ba su cika alƙawali ba. Wannan, 'yan uwa, cikin tafiya ne da Niger take na cewa yanzu tafiyan duka kamfanonukan da suka ce za su zo su bunƙasa arziki, to za a sa musu ido a cikin kwantira da suka zo da aka rubuta, dole sai an tabbatar da cewa sun cika alƙawalin da suka ɗauka. Niger kullum tana ba su dama su zo su yi investir, to su kuma da ke lokacin 'yan siyasa ana barin su suna abin da suka dama, sai mu gani su ne kamfanunnuka da wasu tsiraikun 'yan ƙasa suke arziki, ƙasa bata ƙaruwa. Niger ta canza wannan tafiya, ta sa musu ido. Mun gani yadda Niger ta sa ido a harakan ma'adani na petrol, na zinariya, na uranium. Yanzu kuma Niger ta sa ido a duka kamfanunnuka wanda suke zuwa cikin ƙasa kuma ba su cika alƙawalin bunƙasa arziki, ba su cika alƙawalin ɗaukan ma'aikata. Muna fatan zan mu ga sosai bunƙasa arziki mai kyau a cikin wannan tafiya. Wannan decision ne aka jinjina ma hukuma namu na Niger na cewa alhamdulillah, yanzu suna ɗaukan matakai don amfanin ƙasa, don amfanin 'yan ƙasa. Mu kama musu da addu'a, mu kama musu da aiki mu ma da kanmu, don insha Allahu Niger a gyara duka komi da komi, ya zamanto 'yan ƙasa sun fara ganin amfani da yake zuwa daga arzikin ƙasansu, ba amfani ba wanda kawai mutane ne bai hika ƙirga ba suke cin amfanin ƙasa. Allah ya kama mana, Allah ya sa mu dace.